Da wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Episode, wato shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Wani brief presentation. Kasar Ghana, akwai wani abin da yake babban abu da ya faru cikin wannan ƙasar namu Ghana. Da wannan abin da ya faru kuma ya gano babban airport na ƙasar baki ɗai, babban airport na ƙasar Ghana baki ɗai, akwai abin da yake ya taso. Wannan kasa Ghana, kamar da aka sani cikin wato Sub-Saharan Africa, ita ne kasa farkon kasa na bakin mutum farko da ta samu independence. Wato da ta samu independence kuma shi ta samu wani shugaba mai ƙarfi wanda ake kiran shi Dr. Kwame Nkrumah. To shi Dr. Kwame Nkrumah kuma ideology shi, tunanin shi shine yanda zai taimaka Africa, duk inda bakin mutum yake duka ya samu 'yancin shi, ya kori Turawan su koma kasashensu. Yana cikin abin da yasa ya zama baba ko mu ce shugaba nawa na wato Pan Africa. Pan Africa shine shugaban nan. To wannan airport, babban airportin ƙasar Ghana gaba ɗaya, yanzu da muke magana ana kiran shi Kotoka International Airport. Kotoka International Airport sunan airportin nan kenan. To shi wannan Kotokan na wane ne? Wani soja ne aka diki sunan shi aka dibiya kan wannan airportin nan. Bi ma'ana da ka shigo ƙasar Ghana ka land airport na, sunan shi za ka gan farko. To wannan soja, mutane na tambayar wane ne, me yasa ka sa sunan shi wurin? Shin airportin ƙasar nashi ne ko dai a na wane ne? Na farko shi wannan airport, za yi magana kaɗan game da tarihin wannan airport nan kaɗan. A farko wani kasa ne, wani fili ne da ke kwance daga Accra, shi mu ce fili ne garin Ankarawa da filin ke kwance wannan Accra. Wannan lokaci cikin 1940s, mutane wato Britain su suke colonize Ghana. Suna nan daga Ghana suka gan ga filin kwance. To filin kuma suna neman su shirya airport, wani wato filin jiragen sama, airport kenan. In suka shirya niyansu za su taimaka da yaƙin da ake yi, yaƙin da ake yi na World War II. Wannan yaƙin nan suna son su taimaka yanda za a yi su samu wani airport kuma ta wannan unguwan. Shine between 1942 to 1946 suka gina wannan airport nan. Da aka gina wannan airport kuma, sunan da aka bashi shine Accra Airport. Accra Airport, wannan tarihi kuke ji on Cable FM. Amma abin da za a yi wurin bai kwasan mutane, zai ta kwaso sojoji ne da kuma makaman yaki da za a bukaci ana kai kawowa. Shine abin da yasa aka gina wannan airport nan. Shine abin da yasa mutanen Turawa da suka zo Ghana suka build wannan airport nan. Shine to bayan sun gina wannan airport, ana nan ana nan, she Ghana ta zo ta samu wato independence. Ta zo lokaci ya kai mutanen Turawan na wato Britain su koma kasansu, su sa kasan hannun mutanen Ghana. Wannan lokaci ne shi farkon shugaban ƙasar Ghana, wato wanda shine baban independence na Africa, ana kiran shi Kwame Nkrumah, Dr. Kwame Nkrumah, sai ya decide ya ce to gashi na an ba Ghana independence, amma ba ta da international airport inda za a kwashe mutane. Wannan airport ga kuma an gina shi ne domin aikin sojoji. To shi ya ce zai canja shi ya zama civilian da kuma international travel, ita kwasan mutane cikin Ghana, cikin Africa, suna shiga suna shigowa, suna fita suna shigowa. Ya zama dai wani abu ne da yake zai connect Ghana da sauran ƙasashen Africa da kuma duniya. Wannan wurin nan ne ya canja tsarin, ya develop airport nan. Wannan lokacin duka suna guda-gudan ne ke kan Accra Airport.
To ana nan, ana nan, sai wasu suka tashi suka decide kamar za su juya mulki, za su cire shi Kwame Nkrumah nan, za su cire shi mulki. To da suka doki wannan niyya, shi suka yi nasara. Cikin waɗanda suke gaba-gaba da suka yi wannan juyin mulkin nan, shi ne wanda sunan shi ke kan airport nan yau, da hakan shi Kotokan nan. Shi kenan sunan shi aka dibiya kan wannan. Bayan sun cire Kwame Nkrumah wani shekaru, shi wato Kotokan wannan wurin aka kashe shi. Wurin aka kashe shi. Daga nan shi aka cire sunan Accra Airport nan, shi aka sa Kotoka International Airport. Shi aka dibiya sunan shi wurin nan. To nan abin ya shige ma mutanen Ghana da kuma Africa duhu. Domin abin da ya sa wasu suka yi hushi kamar an sa sunan shi kan airport nan, mutane na zarge shi wannan Kotokan ga kamar shi ne wanda ya gwada ma bakaken mutane cikin Africa juyin mulki. Domin da Ghana ta zama independent nation, sauran ƙasashe mu Africa su Nigeria ba karɓi independence ba. Shi yasa ba san abin da ake kiran juya mulki ba. Amma da aka ba Ghana independence, Kwame Nkrumah yana build Ghana, yana so ya unite Africa, yana da big ideas. Sai su Kotokan ga suka zo suka yi mishi juya mulki. Ya fita Ghana, daga baya kuma ya mutu aka kawo shi. Shi Kotokan suka karɓi kasan a hannunsu, suka yi abin da suka ga dama ciki, har ran da su kuma aka tashi musu wannan filin nan, wannan airport na wurin nan ya mutu. Shi suka ce to bari su doki sunan shi su sa wannan wurin. To matsalan da mutane ke gani cikin Ghana da Africa, West Africa kuma musamman, shine bayan shi Kotokan ga ya yi juya mulki, da Nigeria ta samu independence, sauran ƙasashen Africa shi aka fara juya mulki ko ina. Sojoji su tashi nan, sojoji su tashi sun karɓi mulki nan, su tashi sun karɓi mulki. To wa'annan, wato yanda ake zuwa a yi zaɓe, a zaɓe shugaba, sai su zo su seize power. Wannan mutumin ga yana cikin waɗanda aka ce su suka koya ma mutane. She mutanen Ghana da West Africa suka ce ba daidai ba ne a bashi wannan karramawan gaba. Domin in aka bashi wannan karramawa, yaran da suke makaranta in suka tambaya wane ne Kotoka, me ya yi aka bashi wannan karramawa, aka dibiya sunan shi kan wannan babban airport na kasa dungun. Wai kaga abin da za a faɗi musu yayin nan, su kuma za su zata kamar a inda haka abin daidai ne, in ka yi wannan abin wata rana an karrama ka, daidai ne. Amma in ka duba abin da kanshi ba daidai ba ne. Abin nan da ya yi abu ne da yake ya taka doka, kuma ya koma da Ghana baya, ya koma da West Africa baya, ya koma da wato Africa gaba ɗai baya. Domin shi wannan mutumin nan da suka mishi juya mulki, Kwame Nkrumah, yana da idea na ya unite Africa, ta yi ƙarfi, ta samu strong military da kuma economy. Duka har yau ba samu an achieve wannan abin gaba. Wannan mutane wai suna ciki. Shi yasa an samu wani gwamnati yanzu na Ghana, wanda shugaban gwamnatin, shugaban kasan Ghana ana kiran shi wato John Dramani Mahama, da ya zo da sabon bills da za a kai parliament, majalisar dokoki na Ghana. Cikin wato bills da suka kai, sun ce suna so a canja sunan nan, a cire sunan shi wannan Kotokan ga, a fidda shi kan airport nan, a komo da sunan na asali, Accra International Airport, a dibiya. In aka yi haka nan, an gyara tarihin nan, an gyara history, an koma da sunan nan yadda ya kamata. Kuma waɗanda suke gan ya dace ko suke shakka me yasa aka bashi wannan karramawa, yanzu an gyara abin nan, tambayan ya isa. Turawa da sun sako Ghana sun gan airport Kotoka, sai su tambaya wane ne, sha gaya musu abin da yi, sai su yi salati, su ce wow, su ce ah, nan Afirka haka kuke yi, mutum ya zo ya juya mulki, ya kashe shugaban kasa indirectly, ya yi kaza, ya yi kaza, a kuma karrama shi kansu da sunan babban airport na kasan. Turawan sai su yi mamaki, suna surprise, suna so, suna fatan da oh, a gaya musu ya wani big contribution ne, kamar za a yi wani tashi hankali.
Shi ne wanda ya bari abin bai yi ba, ko wani abu haka nan positive. Amma sha ce musu shi yana cikin gaba-gaba wanda suka juya mulki na farko Ghana, suka kuma cire Dr. Kwame Nkrumah ya bar Ghana, daga baya ka kawo gawon shi. Wannan tarihi ba tarihi ne da mutanen Ghana da West Africa da kuma Africa suke so ba, ba shi ba ne. In ka tafi ƙasashen Africa daban-daban, Dr. Kwame Nkrumah an sassa sunayen shi kan wasu buildings, kan wasu hanyoyi, manya-manyan highways da universities sun sassa. Tanzania akwai. In ka te ka tambaye su me yasa, shi su ga maka ga irin abin da ya yi ma Africa, ga irin ƙoƙarin da ya yi, hidiman da ya yi, da kuma plans da yake da shi ma Africa, shi yasa suka karrama shi. Amma inda a ce kaman shi Kotoka shi kuma ya cancance irin wannan karramawa ne, da Najeriya za mu ji an doki sunan Kotoka an dibiya kan wani abu. Domin ka shiga Najeriya ka gan Kwame Nkrumah yana wurin, in ka je South Africa yana wurin, Tanzania yana wurin, duka domin yana da positive abin da yake yayi. Amma Kotokan ga ba shi kowane kasa duniya, shi cikin Ghana. Kuma abin da ya sa ka sa wannan sunan nan kan airport nan mummunan abu ne. Wannan yana cikin abin da ya sa wato President John Dramani Mahama, abin da ya zo da shi na sake sunan nan, mutane da dama suke goyon bayan. Amma an samu wasu mutane kuma sun kawo kabilanci ciki. Shi Kotokan nan, mutanen kabilan shi suna gan kaman wai ba su da wani manya-manyan, wato manya-manyan mutanensu ba karrama su yadda ya kamata ba. Shi yasa wannan shine abu babban abu da suka gan sunan dan wansu kai. Yasa a ganin sun aka cire kamar su kuma an zalunce su. Amma abin ban mamaki, waɗanda suke irin wannan magana, mutanen kabilan shi da suke, ba duka ke fadiwa haka ba, amma wanda suke fada wannan cikin region da su suke, ba su buɗe wani abu sun sa sunan shi mutumin gaba fa. Abin ya kamata a duba da kyau. Inda mutumin kirki ne, ya cancanci a karrama shi da wannan abin nan da ya yi nan. Wannan region su ba wani abin da suka gina suka karrama shi da shi. Amma abin da yake na kasa gaba ɗai ne, Ghana, na mutanen da yake in ka zo Kwame Nkrumah, shi mutanen West Africa ne da Africa gaba ɗai ne aka mishi wannan abin nan. She wanda ya yi abin nan, kuka doki sunan shi kuka dibiya kan wannan building nan. Inda za a sa sunan mutum ne, wani mutum ne, mutane duniya, Africa, in ka tambaye su sun ce Kwame Nkrumah shi ya cancanci a sa sunan shi kan airport nan. Amma ba sa sunan shi ba, shi aka sa sunan wanda ya zo suka mishi juya mulki, suka cire shi ya bar Ghana. Alhali shi Kwame Nkrumah shi ya develop wannan airport nan, ya mai da shi civilian kuma international airport. Shi aka karrama wanda suka yi mishi juya mulki, suka cire shi, daga baya aka kawo gawan shi. Ba correct move ba ne. Amma wannan sabon bill da wato John Dramani Mahama, President of Ghana, ya zo da shi, wato good proposal ne. In aka yi wannan aiki, ya shiga cikin legacy shi, ya shiga cikin legacy shi sosai. Domin that means tun 1966 or whatever da aka yi wannan sakiya na rashin adalcin nan, shi zai zo gyara abin nan kenan. Ka iya wannan abin ya yi daidai, domin tarihin nan dai ya nuna karara kamar shi Emmanuel, sunan shi cikakke kenan, Emmanuel Kwasi Kotoka, sunan shi cikakke kenan, wanda ya juya mulki ne, yana gaba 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 ga suka yi wannan abin nan. Yau ka duba Kwame Nkrumah, irin ideas da yake da shi ma Africa. Ana faɗi wa Africa a hadu a zama abu ɗaya, shi ya soma wannan abin nan. Ya ja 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 ja, ana ji su Nyerere duka sun shiga wannan field na suna so a yi wannan abin nan. Ko da yake su Nyerere suna so a yi shi regional, Kwame Nkrumah yana so a yi shi a continental, gaba ɗai Africa to unite. Har yau ba mu samu waɗanda suka kusa su yi wannan abin ba. Shi Kwame Nkrumah, inda ya survive kan power ne, da kila mun ga wani abun da yake ya kusa unity of our African nations.
Amma su Emmanuel Kuruka suka ji suka mishi juya mulki, aka karrama su da suna airport. Lokaci ya kai wato President John Dramani Mahama ya correct wannan tarihin nan. Suna na Fuad Umar. Wannan brief presentation na shirinmu Mai Ke Faruwa Duniya on Cable FM. Until the next presentation, na ce muku assalamu alaikum.